Huɗubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Huɗubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Huɗubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، جاء عن ابن مسعود رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناءك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. أخرجه الحاكم في المستدرك، وصححه الألباني في صحيح الجامع. وهنا يا عباد الله، يوصينا رسول عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. لذلك كان لزاما على كل شاب وفتاة وكل فتاة أن يغتنموا هذه الخمس وأن يعتبروا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن تذهب هذه الخمس، وقبل أن يأتي يوم يتمنى فيه الإنسان أن يقدم لنفسه ولأسرته ولوطنه ما يجب من خير وبر وصدقة وتطوع، وما يرفع منزلته في الدنيا والآخرة، فلا يستطيع ذلك. نفعني الله وإياكم بهدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبدينه القويم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الذي لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، واشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على الداعي إلى رضوانه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa, duka godiya daga Allah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna ƙara yaba masa, shine macancanci da yabo. Allah mafi sarki. Muna neman tsarin kawukanmu da sharrukansu, da sharrukan kawukanmu daga ainihin sharruka na kanmu da kuma munanan ayyukanmu, wanda Allah ta'ala ya shirye shi shirye, duk wanda Allah ya ɓatar ba mai shirya zuwa gare shi. Muna shaidawa cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne, Allah ta'ala ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya. Allah ka tsira da aminci ga alayensa, ga alayensa, sahabbansa. Yan uwa, Allah ta'ala ya gaya mana cewa ya ku akwai imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, hakikanin tsoron Allah, hakikanin tsoronsa. A hir kar mutum ya ɗeba wannan filin duniyar face yana musulmi. Allah ta'ala ina gaya mana, ina cewa da ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda ya shigo da rai guda ɗaya, shine Annabi Adam. Kuma daga nan da ya halicci Adam, shi ma da ya halicci masa ainihin matarsa, daga nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaɗa mu a bayan ƙasa. Ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa, a wannan matsayin insha Allah za a wato za ta akan ainihin wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ainihin yayi wa kai daga cikin sahabbansa, wanda yake masa wa'azi sallallahu alaihi wasallam, wanda ainihin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare daga Abbas ga ɗansa shi da wanda shi da Abdullahi bin Abbas, mahaifin nasa Abbas bin Abdullah. Manzon Allah ya ce, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa wa'azi. Annabi ya ce, to ka ci riba abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su maka. Ka ci riba abubuwa biyar kafin biyar su zo maka, musamman a irin wannan yanayin da muke wannan rayuwa ciki, a irin wannan zamanin muke rayuwa. Lalle ne ya kamata mu juyo mu yi da irin wannan wasiya mai girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi ƙoƙari mu aiki ita don samun tsira ainihin duniya da lahira. Annabi ya ce ka ci ribar abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar biyar su zo maka. Abu na farko, ƙuruciyarka kafin tsufa. Lalle ka yi amfani da ƙuruciyarka kafin tsufa ainihin ya zo maka. Na biyu, lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka ci ribar lafiyarka kafin ainihin rashin lafiya ta zo maka. Na uku, wadatar da Allah ya baka da arzikin da Allah ya maka, ka ci ribar kafin ainihin ka zo ka rasa, kafin rashi. Abu na ainihin huɗu, manzo Allah ya ce masa, ainihin dama da ke da shi, ma'ana lokacin da hutu, faraga da ke da shi, lokacin da Allah ya baka na hutu, Taimakawa bayi ne wajen taimako, wajen sadaka, wajen duk abin da aka iya yi don ainihin yaye mutane damuwa. To kai iya abin da kai domin an za ka shiga wannan dan duniya ita ce gona da ake gona, ake shuka lahira a cikin ta duniya. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ainihin ya ce dama ya halicci dan zai jarraba mu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala ya halicci a duniya, sai ya halicci ainihin rayuwa da mutuwa, ya ga waye zai aiki na gari, waye zai kwatanta abin da ya kamata ya kwatanta. To za ka yan uwa, lalle kwatanta ga cewa mun yi abin da ainihin zai zama lahira. A wannan hadisi da manzon Allah ya umarci wani abubuwa guda biyar, lalle sai mu rubuce su. Ainihin babban malamin nan Imam Hakim ya fitar shi a littafin sa, kuma Malam Albani ya inganta shi a ainihin littafin nan Sahihul Jami. Yan uwa cikin addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi mai albarka yana mana wasiya daga cikin mafi girman wasiya, mafi darajar wasiya, mafi alkhairin wasiya. Manzon Allah yana zaburar da mu, zaburarwa ta da muhimmanci, zaburarwa babba. Ina kiran mu zuwa mu farko mu yi riko da kan dama, dama ka yi amfani da dama, dama ta samu a rayuwa, ka yi amfani kafin ta wuce. Manzon Allah yana gaya mana cewa duk wanda ya sakaci, ya ganganci, ya bar wannan lokaci ya wuce masa, wannan lokaci, wannan abubuwa suka wuce guda biyar, to fa lokaci da ina ma burin zai kaza, ina ba zai samu dama ya ba, ina ma na yi kaza, ina ma na yi kaza, sai ka tabbata kan bai wannan abu. Allah ta'ala ya yi shamaki tsakanin da babu, ba zai yi ba. Yan uwa, duk mu sani, hakika bayan ƙuruciya sai tsufa. Lallai bayan ƙuruciya ba abin da zai zo in ba tsufa ba. Bayan ƙuruciya sai tsufa, bayan ainihin lafiya sai kuma rashin lafiya. Za ka ce wanda Allah ya sa ma ya ci ya tafi a cikin shekaru suka nisa ana.
Kwana ya kare, wallahi minti ɗaya ba za a ƙara maka ba, sakan ɗaya ba za a ƙara ba. Da haka wannan numfashin da muke yi abu ne mai muhimmanci gaske a rayuwar. Ya fi komai, shine babban jarin wannan rayuwa, babban jarin ka a rayuwa, shine babban jari da Allah ya ba mu. Dan haka lalle ya kamata mu tsaya mu game mun yi amfani da shi wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan idan numfashin ne ya riga ya kare, in mun numfashi biliyan 1000 Allah ya rubuta za ka yi, idan da kai ɗaya ya fi kenan, wannan kuma sai dai wani kuma ana nan a bahaushe ta zara baka bar dare ana yi lokacin ka zo a cikin lokaci yayi, kuma in lokaci yayi Allah ce ba ma ƙara maka sakan ɗaya, sakan ɗaya ba za a ƙara maka ba. In lokaci ya riga yayi, mutum za ga yana burin ina ma ya an zo ko za a ce ina burin ina ma za a dawo da shi baya a dawo duniya yi aiki na gari. Allah ya ce kalla, kalma ce kawai muka ce Allah kai kalma ce mutum yake faɗa a gaban su kuma akwai barzakhun ila yawmi yub'athun. Abin da kawai yake gaban ka bayan mutuwa kuma sai ne sai rayuwa a hayatul barzakhiyya. Rayuwa muna rayuwa kana uku rayuwa a duniya yanzu za mu yi rayuwa kuma a cikin kabari kafin a tashi alkiyama. Shi sa a nan ne manzo Allah yake gaya mana cewa kabari in ma zai zama rawdun min riyadil janna, ya zama ainihin dausayin cikin dausayin aljanna, ko ya zama ainihin ramuka daga cikin ramuka na wuta. Allah ta'ala ya kare. Duk mumini idan ya cika ya samu cika da imani, to kabarin zai zama rawda daga cikin rawda ta aljanna. Ma'ana za a buɗe masa ƙofofin aljanna ya rinka gano yana ainihin samun ni'ima daga wannan wajen. A wannan rayuwar da ta ne ake cewa hayatul kafin a tashi alkiyama. Ba a san ma shekara mutum da take in ka mutu shekara za ka yi a ƙasa a wannan rayuwa ba ka sani ba. Ba za ka iya kance ba ka sani ba. Kamar yadda a rayuwar da kake a duniya ba ka san shekara nawa za ka yi ba. Sai abin da Allah haka nan ita wancan rayuwar ta cikin kabari ba ka san iyakacin ta ba. Yanzu wani ya fi shekara 1000, 2000 ina cikin kabari. Ina cikin kabarin sa ya mutu. Hatta ka kalli ainihin daga hijirar manzon Allah zuwa yanzu sallallahu alaihi wasallam muna shekara 1445 yanzu. Saboda haka baka san wani irin tsawon rayuwa za ka yi a cikin kabari ba, wanda ya sani sai Allah. Saboda haka lallai ne ya kamata ainihin mu ga mun yi aiki da za mu ainihin mu yi ƙoƙari mu kwanta a cikin kabarin mu ainihin lafiya. Allah ta'ala ina kuma ainihin gaya mana cewar ainihin mu yi ƙoƙari mu ciyar daga abin da Allah ta'ala ya ba mu kafin mutuwa ta zo mana. Wani ne cewa kai ina ma dai an jinkirta mu, ina ma an jinkirta mu zuwa ɗan lokaci kankani, fa asaddaqa, in gaba da fa asaddaqa, in ta taimako, in ta mubalaga, kai taimaki nan, in yi nan, in sadaka, in kyauta, in yi kaza, wa akun min as-salihin, zama na gari. Allah ya ce lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In dai lokacin ka yayi, lokacin duk rai in ta zo ba za a jinkirta ba. In dai lokacin ka yayi to tafiya za a kawai magana ba za a shi sa lallai amfani da lokaci da muhimmanci. Yan uwa, haka nan Abdullahi bin Abbas ya kawo mana hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ni'ima guda biyu, ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane ba sa riba suna asara. Magabunun fihi ma kasir, da yawa daga cikin mutane ba sa amfani, ba sa ainihin samun riba wannan ni'ima guda biyu. Wannan ni'ima ko guda biyu su ne manzon Allah ce as-sihhatu wal farag, lafiya da kuma lokaci, dama da Allah ya lokaci. As-sihhatu wal farag. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana lafiya, zaka ji mutum Allah ya bashi lafiya, ina da ainihin ga lafiya amma bai amfani da lafiyar da ya kamata ba. Ko babu wani abun da ya fi ainihin jari irin jin jarin lafiya. Isa manzon Allah sallallahu alaihi shi ne jawami'ul kalimi ya ce magabun algaban a Larabawa shi ne kaje ka so, kamar a cikin ciniki ake samun wannan ma'anar wannan kalmar gaban. Ka je ka so abu da ainihin tsada, ka so abu ainihin da dodon kuɗi, ka zo kai asara, ka je kai asara. Shi sa na ce magabun da yawa ana asara domin lafiya da ainihin lokaci, babu ainihin ra'asul mal, babu ainihin tattalin arziki, babu ainihin jarin da ya fi muhimmanci ga ɗan adam. Shi sa maza ya yi amfani da kalmar magabun, saboda gaban Allah ka je ka so abu, ka zo ka so abu da kuɗi da ka kai asara. Saboda da yawa mutane suna asara, ba sa amfana da su, ba sa amfana lokacin su, ba sa amfana lafiyar su, da yawa daga cikin mutane. Yawa daga cikin mutane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai lokaci ya kure ko a rayuwar ka kace ai da na yi kaza, da na samu lokaci, ina da lafiya ban yi kaza ba. Dan haka lalle lokacin da kake da ainihin Allah ya baka dama kai amfani da wannan damar taka. Kamar yadda manzo Allah yake umarta mu. Manzo Allah ya sake gaya mana sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tazalu qadama abdin yawm Kai 70, kai 100, kai ko nawa kai, sai Allah ya tambaye ka akan me ka bata wannan lokacin da muka baka, wani amfani ka da shi, me kai tsakaninka da Ubangiji ka mahaliccinka, wajen bauta, wajen sallah, wajen biyayya wajen uwansa, me kai da me kai wa bayinsa, ka kyauta wa bayin. Annabi ya ce khairun nasi anfa'uhum lin-nas, mafi alkhairin mutane wanda ya fi amfani da mutane. Me kai wa mutane matsayi Allah ya baka, tun daga kan kansila, tun daga kan haka da ka zama shugaban kasa, gwamna ne kai, waye kai, dan mutane me kai, dukiya Allah me kai amfani bayan Allah. Kai ba wani matsayi gare ka, kai dakacin ne kai, hakimi ne kai, mai unguwa ne kai, wani matsayi akan wani abu da Allah ya baka mai kai, shugaban makaranta ne kai, wani matsayi Allah ya baka mai kai amfani mutane akan wani abu da Allah ya baka. Wannan sai Allah ya tambaye ka akan wannan, akan rayuwa nan sai an tambaye ka akan shekarar da kai, a ina ka batar da wannan shekarar. Wa amma wa an ilmihi fi ma fa, in Allah ya baka ilimi kuma to me ka aikata da ilimin? Ka ba Allah ta'ala, ka kira ba Allah ta'ala, ka yi aiki da ilimin. Saboda shi ne mafi haɗari ma ilimi da ake gani, al'ulama in lam ya'malu shajarun bila asmari. Wani ma ya ce kai aiki da abin da ka sani, duk abin da Allah ya sanar da kai ilimi, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ilimin da ka sani da Allah ya sanar da kai. Al'ulama malamai idan ba su yi aiki ba, ainihin bishiya ce babu ƴaƴa a cikinta. Ga bishiya limi-limi amma mai ilimin babu ƴaƴa, ba amfana ba. Da haka ilimin da Allah ya baka ilimi ne, me kai da ilimin naka? Wa amma li, an kuma dukiya Allah ya baka, kuɗi Allah ya baka, akan kuɗin da Allah ya baka, zai ya Allah ya tambaye ka aina ka saba, aina ka samu, ta yaya ka samu kwabo, ya ka samu wannan kwabo? Wa fi ma an kuma da ka samu kwabon, ko miliyan 1000 ko tiriliyan 1000 ko tiriliyan ba iyaka, a me ka ciyar da wannan kuɗin da Allah ya baka? Akan bin Allah ne ko akan sharholiya da ainihin duniya? Kayi ne akan gina masallatai, taimakon bayan Allah, makarantu, duk dai abin da ya na alhairi, kwabo mai kai da kwabo in Allah ya baka sai ya tambaye ka wannan kwabon da aka ina ka samu shi kuma ya kai da wannan kwabon. Kaga ashe al'amarin ba na wasa ba, ba na wasa ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan wa an jismihi fi ma abla, jikinka kuma da Allah ya baka, jikin lafiyar da Allah ya baka, jikin naka har ka tsufa, tsufan naka ina ƙara tsufan naka? Ka aka ce ai tsohon banza ne bai kaza ba. A ganka da an ganka an ga wannan tsufan naka, tsufan a ina ka ƙara tsufan naka? Akan bin Allah ne, a masallaci ko akan bariki ne, ko akan kaza ne, ko akan wani aikin banza ne, wajen karta, wajen kaza, wajen da ba shi da amfani. Ko tun da aka ganka tsufan naka za a ga wani kai nan kullum masallaci shine gaba gaba, makaranta shine gaba gaba, wajen ibada shine gaba gaba, daurin aure shine gaba gaba, an yi mutuwa shi za ka shi ya zo shi ne wajen jana'iza, shi ne wajen kaza. A nan ka ainihin ka ɓata tsufan wannan tsufan da aka ba a wani jikin da aka cikin kana ɗan kuruciya yana ɗan ƙanƙanin yaro yana girma, kana girma, kana girma, har ya soma bushewa kamar dawa ta fara bushewa, tana ainihin ta zama koriya ta dinga girma ta zara kai, har a zo a zara ya ce ya'ya ma a sare ya'ya. Haka ne tafiya, shekaru za tafiya. To wannan ainihin kuruciyar da Allah ya baka, haka tsufan da kai same ka, akan me ka tafi tsufan naka? Akan sharholiyar duniya, ka neman duniya, neman kawai ya za ka samu duniya kai shine a gaban ka, ba ya za ka me alaƙa da Allah ba, ba ƙoƙarin ka game da Allah lafiya ba. Yan uwa, wannan wasiya da manzon Allah ya mana, wannan wasiya da manzon Allah yake gaya mana sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata akan dukkan mu gabaki ɗaya, matasa mu da kowa da kowa daga cikin mu, lalle mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama, mu yi amfani da su, mu yi lura, mu lalle mu tsaye mu sa idanu akan wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mana kafin fa lokaci ya wuce. Da lokaci wuce yake, ba za kuma a jira ka ba. Kawai sai ka ji ka cikin kabari, bar ma an riga an gama, sai a ce wani ya tafi. Dan ba gaya maka za a yi ba sai lokaci kaza ka sai dai kawai ka zo ne. Ba ka tan ji Allah, mutuwa tana zuwa ne ba a shirya ba, ba ka shirya ba. Ba ka shirya ba. Saboda haka lalle ya kamata mu yi ƙoƙari waɗannan ainihin wasu da Allah zama kiyaye su a rayuwarmu kafin kuma ainihin rana ta zo wacce ɗan adam zai ga ina ma na ga wata ƙashin kaina ma ni kaina akan kaina na ga wata kaina wani abin kirki, ina ma na yi kaza, ko ina ma dai dangi na da ƴan uwana na yi musu wani abin da ya kamata, ina ma dai ƙasata da Allah ya ban dama na yi kaza. Za ka ji shugabannin ƙasashe an wuce, an wuce a Najeriya, ko mu a Najeriya yanzu an wuce da yawa gwamnoni. Za ka ga wani aka ce wani ya kaza, suka ji wani an ce ai wani ne yayi, wani ne, za ka ce mai ba shi da asara, ba Allah ne, daga alkhairi ne, daga bin Allah ne, daga saka da duk abin da aka ɗauki ne wanda za ka yi shi ainihin dan neman kawai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa, mutum ya yi ƙoƙari ya aikata abin da daga mutuncinsa da matsayinsa a lahira, duniya da lahira. Kai ƙoƙarin haka, idan ba haka ba wata rana ana ci ana gani mutuwa za ta zo, ba za ka iya haka ba, da lokaci ya riga ya wuce. Mala'ikan mutuwa ya zo, kana ƙoƙarin ko a dawo da kai ka ina magana ka daga ba wannan magana. Ba wannan magana, abu da ke gabanka barzakh ce kawai za a je a rayuwa ta ainihin alhayatul barzakhiyya, rayuwa ta kabari wacce ba san iyakacin ta ba. Shekara dubu nawa za ka yi, nawa za ka yi, sani ba wannan. Shi da manzo Allah ya ga ma kabari ɗayan biyu ne, in ma rawdun min riyadil janna, ko kabari ya zama ainihin dausayi da suka san aljanna, ko kuma ya zama mai ramuka daga cikin rami na wuta. Allah ta'ala ka kiyaye. Duk mumini ya aiki na gari to za a buɗe masa wata kafa daga cikin kabarinsa, ina ainihin yana ganin ainihin a gidansa na aljanna, ina jin daɗi ta wannan. Yan uwa, lallai ne ya kamata mu fage a wannan rayuwa, mun san abin da ake ciki, lallai mu yi mu riƙe ainihin igiya Allah ta'ala, mu zama kowa ga Allah ya tabaraka wa ta'ala. Bisa Allah ce fafiru ila Allah, ku fita a guje, firu Allah ya ce maza maza ku kuma zuwa ga Allah, musamman a cikin wannan rayuwar da muke a yanzu a wannan ƙasa ta mai albarka na ainihin tsadar rayuwa. Abin da ya shafi abin da ke makamashi ne za a kona ake konawa, itace ne, gawayi ne, gas, duk wani abu za a taɓa za a gani abu ba a ce yanzu ana ba a cewa kuma sai dai neman ainihin tsira zuwa ga Allah ta'ala, neman koma zuwa ga Allah shi ko da komai ya haye. Batun abin da za a yi na ainihin abin da ya tafi na motoci da ake zuwa man fetur, ga irin tsadar da Allah abin da ya zo mana saboda ainihin kuɗin ƙasar ya karye. Duk da yanzu ana samun cewa kuɗin yana ɗan ƙara mana, amma har yanzu ba abin da ya canza, ba abin da ya canza, ba abin da ya canza. Kullum sai alƙawura ake ana za a yi kaza. To lallai ko ya kamata shugabanni wanda Allah ya ba su dama riƙe bayan Allah da hukunci tun da kan ainihin gwamnoni, daga kan shugaban ƙasa da ƴan majalisu, duk wanda ke zai faɗa a ji. Ya kamata lalle su tsaya su wayi bayan Allah, domin ainihin rayuwa ba tana da wahala irin wannan kuncin. Za su fa irin wannan kuncin zai faɗa bayi, zai kai bayi zuwa mai zuwa saɓon Allah, wani ba zai iya daurewa ba, duk da ba hujja bace kuma saba Allah tabaraka wa ta'ala kan dukkan wata wahala, amma dai abubuwan abun ya kai tsanani dan ana gudun duka aje a faɗa abin da halin da ba za a iya kuma ana la haula wala quwwata illa billah a cikin sa. Yanzu kowa abu ne, kowa ya da mutum ya zo ya ce maka babu yanzu wannan gaske ne yanzu. Ko da kai to ƙarya ta yi kaɗan yanzu, gaske ne. Kuma yanzu duk wanda Allah ya ba wata dama ko ka ake dama ta wani samu, Allah ya ba shi dama ya farala shi a cikin bayi, Allah ya ɗauka shi a yana da wani abu na ainihin rayuwa da yake dogara ko yana ɗan wani abu na abu da dogara yana da shi dama dama, zai ga cewa yanzu masu zuwa wajen sa a buƙata in mutum uku ne za ka sun zama 100. Masu tambaya kullum a hanya yake, a gida yake, a kasuwa yake, kullum tambaya ake, a taimaka, a kaza, a taimaka. Kaga wannan alama ce mai ƙasa shiga wata irin matsala, an shiga talauci kuma la shakka an shiga matsala wanda ba abu da mana in ba mu ƙoƙari mu kama Allah ta'ala, mu riƙe waɗannan wasiyoyi da manzon Allah ya mana, mu ta kuma addu'a, mu ta addu'a, domin addu'a ce maganin komai. Addu'a za ta maganta mana komai. Idan muka yi riko da ita, to Allah ta'ala zai saka zai tsaye da mu. Kuma su wanda Allah ya ba dama, wallahi sai Allah zai tambaye su. Lalle su tsaya su iyayi ga cewa ainihin bayan Allah samu sauƙi. Annabi na gama irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan wanda suke kasa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ainihin sama sai ya muku rahama. Manzo Allah ga duk wanda Allah ya ba shi dama ko mulki ko matsayi da zai ainihin gallaza wa al'ummarsa, ya Allah kai maka gallaza masa, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi akwai hatsari. Ana ganin abun kamar gorewa ce. Mu abin da ake duba akan mu a samu matsayi, mutum ya fito ya kai takara ya yi kaza a samu matsayi. Sai abin da muke da mun san cewa zai ko zai iya faruwa ne dole mu mai wani kuɗin zai yi. Lalle mu duba irin wani abin da ake na kaza na kuɗi, ya kamata mu tsaya mu ga cewa ƙuri'a mu da ka saka ba sai ma Allah ya tambaye ka akai. Sai Allah ya tambaye ka akan me ka zaɓuwa ne, akan wani dalili, akan me wace nagarta ce ka gani a wajen ka zaɓe shi. Saboda haka ɗan uwa, lalle ya kamata ɗabi'o'in mu tsaya mu gyara halin musamman a yanzu, a yi ƙoƙari mu ta istighfari, mu koma istighfari, mu koma zuwa ga Allah ta'ala, domin Allah tabaraka ta'ala ya ce shi mai gafara ne. Allah yana gaya mana cewa fa innahu kana ghaffara, Allah mai gafara ne. Duk wanda ya tuba, duk wanda ya tuba Allah zai masa ainihin afuwa. Wani malami ɗaya daga cikin yana cewa ya duba ya ga cewa babu wata addu'a da addu'a da za a yi, ce bai taɓa wata addu'a mai muhimmanci fiye da addu'a ta istighfari, iyo neman gafara ga Allah. Allah mai gafara ne. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ka mana gafara. Allah ka mana afuwa. Allah ka mana afuwa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, muna roƙonka, fama da ake na tsadar rayuwa a wannan ƙasa, ya Allah ka yaye mana. Allah, lafiyar mu daga wajen Allah, mun Allah ka mana afuwa ya Allah. Allah ta ainihin insecurity, rashin tsaro da ke na daban da ake fama a wannan ƙasa, ya Allah ka yaye. Allah ka amintar da mu. Allah ka amintar da jihar mu. Ka amintar da ainihin ƙasar mu. Ka amintar da dukkan musulmi ya Allah. Yan uwa akwai da suke fama da yaƙi da an samu tsagaita wuta, to muna fatan Allah ta'ala ka mana ka maganta musu. Allah ta'ala ka karya Yahudawa da magoya bayan su. Allah ka karya Yahudawa da magoya bayan su ya Allah. Allah ka taimaki mutanen Falasɗin ya Allah. Allah ka agaje su da agajin su ya Allah. Allah ka agaje su da agajin ka ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، رحمكم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.